Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 13, na marubuciya Amina Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummu Amir. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Mama ce farkon fitowa, ta arba da baba kwance cikin jini, yana ta ƙoƙarin yin magana amma ya kasa. Kanshi suka yi gabaki ɗaya suna kuka. A gigice Ummi ta rungumo Hayam, ita kuma a lokacin har ta riga da ta suma. Sai jijjiga take tana faɗin, "Hayam, ki buɗe idon ki dan Allah, ki yi haƙuri kar ki mutu. Sai da na kira ki in ce miki ku yi kwanciyar ku gidan su Aisha tun da dare yayi. Ku bari sai da safe, amma ban samu yin magana da ke ba. Yau mun shiga uku mu, mun lalace, wayyo jama'a, ka mana agaji." Abu wanda fitowar shi kenan ya ce, "Subhanallahi, ki yi haƙuri Masauda, bari a fito da mota yanzu sai mu tafi asibiti." Da gudu Dina ta faɗa jikin mami, jikinta sai rawa yake, tana nuna mata Hayam. Tana so ta ce wani abu amma kuka ya ci ƙarfinta. Nan da nan Abba ya umarci direba aka fitar da mota aka sanya su asibiti. Ita ma mami ciki ta koma ta shiryo ta ɗauki mama da Dina da kuma Neha suka tafi. Suna isa Abba ya duba lokaci, ƙarfe 2. Police ya kira tare da lauya ɗin shi, na aka shigar da su. Aka shigar da baba da Hayam, wanda shi baba kawai an kawo shi ne don an ga da sauran numfashi. Amma ransu yana a matuƙar razana ne ga baki ɗaya. A wannan daren sun shiga tashin hankali mara misaltuwa wanda har abada ba za su manta da shi ba. Kowa kuka yake yi ya kasa magana. Ba wanda yake iya rarrashin wani, abu ne kawai ya dake. Idan ya nan sai kuma ya koma can, ya rasa yadda zai yi da su. Da gari ya waye, Abba ne ya je gida ya taho da su Diyam da kuma Janam. Dan yanda ya ba su haka da ya same su, kowa turko turko, fuska ta yi sintim, an sha kuka. Da ya wuce ofis wurin ganin likita, sai da ya shafe kusan minti 30 sannan ya fito. Mami ce ta fara taron shi ta ce, "Alhaji, me ake ciki? Tun ɗazu an hana mu ganin su, don Allah ya yanayin su yake?" Cikin tsananin fushi da ɓacin rai ce, "Ku tambayi 'ya'yanku da kuka tura club. Har ni za ka iskanci? Ke na tambaya shin sun dawo daga bikin ko kika ce min sun dawo suna gidan Malam Biliya. Yanzu ga irin ta nan, me riba hakan? Idan ya mutu ina ruwanku tunda kun biya buƙatar 'ya'yanku? Kada ku hana su zuwa club ku ɓata musu rai." Cikin kuka Dina ta ce, "Wallahi abu ba club ba ne, wurin dinner ɗin Isha." Ai bata ƙarasa rufe bakin ta ba ta ji ya sauke ta da wani mahaukacin mari wanda sai da ta ɗauke wuta. Da gudu su mama suka yi rige-rigen zuwa tarbarta saboda ta kusa faɗuwa. Yana wuce ya ce, "Ba kula kuka je ba, Islamiyya ce, kuma na san insha Allah ayan ba a san ranta ba, ku ne kuka tirsasa ta zuwa wurin, wanda yanzu gashi an shiga da na sani, kuma akan wannan abun ku sani dukkan ku ba zan ƙyale ku ba." Jiki a sanye Ummi ta ce, "Dan Allah Alhaji ayi haƙuri. Wallahi ni ma a farko sai da na ɗan yi shakka akan abun. To amma Allah ya riga da ya tsaro sai hakan ta kasance. A yi haƙuri. Dole ku ba da excuse mana tunda kun saka marainiyar yarinya a haɗari. Sannan shi ma Malam Biliya ga abin da kuka kai shi. Ba gaira ba dalili ana nema a kashe shi a banza. Yanzu dan Allah Hajiya Sana, me ribar wannan? Wannan bala'i da me ya kama?" Mama kuka ya tsananta domin tunda suke da Alhaji Abba bai taɓa yi mata masifa irin wannan ba. Kai sai mata ce tunda take da shi bata san yana da wannan faɗan haka ba sai yanzu. Cikin kuka ta ce, "Alhaji, ka yi wa girman Allah ka yi haƙuri, kuskure ne an riga da an aikata. Sai in ce laifin dinnawa ne domin ni ce na ba su dama da nufin cewar kai ne ka yi musu izini. Amma yanzu tashin hankali cikin asibitin nan ya yi yawa, duk ba mu fita ba ne, ka yi haƙuri don Allah." Wucewa kawai ya abin shi, ko ƙara kallon su bai yi ba. Suna ganin ya yi gaba mama ta shiga rarrashin Dina. Gefen fuskar ta ya kumbura, ga shacin yatsunsa nan da ya mare ta. Ga kuma shatin dukan da wannan gardawan suka yi musu jiya, yanzu kuma ga shacin hannun Abba. Haba, kafin wani lokaci tuni zazzaɓi mai zafi ya rufe jikinta, sai karkarwa take yi, ga ciwon kai. Ita ma ba shiri aka je aka karɓar mata kati, aka bata layi domin kuwa ita ma dole a duba ta. Ba wanda ya tunanin zuwa gida. Bayan wucewa Abba da kusan awa 2 sai gashi ya dawo tare da police. Isha da mamanta da babanta da kuma Sa'id da kuma lauyan shi. Fuskar nan ta Isha ta yi sharkaf da hawaye tunda ta ji abin da ya faru take kuka har zuwa yanzu.
Bayan sun gaisa da su mama, suka yi ta jajanta musu abin da ya babu daɗi. Ummi ta ce, "Wallahi Hajiya, tunda na ga 12 ta yi basu dawo ba, hankali na bai kwanta ba. Ina nan na kasa bacci. Ganin har ƙarfe 1 ta buga basu dawo ba, sai na kira lambar Hayam in sanar mata cewa tunda dare yayi su kwana a can gidan. In ya so gobe sa dawo. Haka ne ta kira ba a ɗaga ba, a ƙarshe aka ce min waya a kashe. Dai ta kiran su Nisha, su ma ba wanda ya ɗaga. Allah ya riga ya hukunta sai hakan ta faru." Abba ne ya daka Nisha sai ya ce, "Ke, ina Nuratu take?" Domin har yanzu ran shi a masifar ɓace yake. Cikin rawar murya ta ce, "Abba, ba ta da lafiya, an ba ta gado ita ma." "To ke yanzu za mu je da ke ki yi bayanin komai da kika sani, domin na rantse da Allah ba zan taɓa ƙyale shedanin da suka yi mana wannan aikin ba, muddin kuwa aka same su." Mama dai tun jiya har yau ta kasa cewa uffan, in banda kuka babu abin da take. Abubuwa ne cunkushe a cikin ranta wanda idan ta ce za ta buɗe baki ta magana, to tabbas ita ma ana iya bata gado. Domin bakin cikin da take ciki, ga dai wannan mugun ganin da ta yi ga Hayam jiya, ga kuma mutumin nan da ya taimaka mata ya rufa mata asiri kwance kamar ba zai tashi ba. Addu'a kawai take Allah ya tashi kafaɗin shi. Amma kam idan wani abun ya faru ko ya samu ɗaya daga cikin su, to bata sanya za ta yi ba. Bayan an gama bincikar Neha ba a samu wata makama mai kyau ba, sai suka je har otal ɗin da aka fara bincikar su, suka ce su ba sa nan, su ba san komai ba. Aka tambayi security, su ma suka ce ba sani ba. Cikin bacin rai Abba ya taso ya ce, "Wai kamar ya ba ku sani ba? Ku ba za ku iya tantance mutanen kirki da na banza ba? To na ji ba ku sani ba, ai kuna da CC kyamara ko?" Manajan hotel ɗin ya ce, "Gaskiya Alhaji, muna da su, amma na hall ɗin ba sa aiki, sun samu matsala kuma ba a samu an gyara ba." "Wannan aikin banza ne, ta yaya za ku ce wai ba kyamara? Idan mutane suka shiga hadari ya za ku yi idan ana neman shaida? Kun san wai me ya faru da 'ya'yana kuwa daren jiya?" Baban Inshi ya ce, "Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka bari abu abin daki daki. Kenan dai ai ta abu ɗaya ba wata makama. Domin dare ne, Neha ba za ta iya tantance su ba, kuma bata gansu a hall ɗin ba." Dole Abba ya ce ya haƙura tukun, amma za a ci gaba da bincike har sa Hayam su samu lafiya, ko da za a samu wani bayani daga gare su. Sai ƙarfe 5 na yamma suka samu Hayam ta farka. Addu'o'i ne take karanta jere da juna, duk wanda ta samu ya zo bakinta shi take yi. Bayan ta gama buɗe idonta da kyau, ta kalle su ɗaya bayan ɗaya, ta ga ga mama, mami, Ummi, Neha, Arman da Sidiya, amma bata ga mutum uku ba. Sai abin da ya faru daren jiya fara dawowa a memory ɗinta. Tuni ta burkice ta fashe da kuka ta fara sambatu. Tana, "Babana, mama, ina babanmu? Ina Dina take da Abba? Dan Allah kar ku bari su kashe su." Gabaki ɗayan suka shiga rarrashinta suna ce mata ta yi haƙuri, dukkan suna lafiya lau. Babu abin da ya same su, ta kwantar da hankalinta. Duk wanda ya kalle ta sai ya zubar mata da hawaye, domin ko ina jikinta shacin duka ne. Gashi nan duk a fashe jikinta dan an sa mata bandeji saboda dukan da ta sha. Ko ina na fuskarta da idonta duk ya kushi ne, duk an karce ta, sai jini ne yake zuba. Tunda aka kawo musu abinci daga gida ba wanda ya kalli ko inda abincin yake. Domin sai da nutsuwa ake samun kwanciyar hankalin cin abinci. Bayan ta farka, Ummi ta haɗa mata ci, da ƙyar ta samu ta ɗan kurɓa. Su kuma su mama suka koma gun Dina. Baba kuwa sai da aka yi kwana 5 sannan suka samu aka bar suka shiga wurin shi, domin sun fara cire rai da shi. Sai dai kuma da a ce ya mutu, ai da yanzu an fito da gawar shi zuwa wajen jana'iza. Kwanciya yake a wani irin yanayi, ga oxygen an sa mishi a hancin shi. Hakan ma da suka gani sai da suka yi kuka. Nan Arman ya ce a yi mishi addu'a, suka taru aka yi addu'ar. Riƙe da hannun Shayam take. "Ka yi haƙuri baba, mu ne muka kasance marasa jin magana. Da a ce ba mu je wannan wurin ba, da ba abin da zai same ka." Ummi ce ta dafa kafaɗarta ta ce, "Hayam, bawa baya taɓa wuce ƙaddararsa. Ko kun je ko ba ku je ba, idan Allah ya kaddara sai ya faru. Tashi mu je, ki yi haƙuri. Insha Allahu zai samu sauƙi. Tashi mu je, har yanzu baki gama warwarewa ba. Kina buƙatar hutu." Nan suka lallaba ta suka fito zuwa gida. Dama an ba ta sallama ita da Dina. Tun daga ranar su mama suka raba duty ita da Ummi, idan ta zo ta yi kwana ɗaya, mama ita ma sai ta zo ta yi kwana ɗaya.
Har yanzu Hayam ta kasa sakin jikinta. Idan ta zauna sai ta zubar da hawaye tana tunani. Ko yanzu ma zaune take ta zabga uban tagumi, sai share hawaye take yi. Isha ce ta dafa ta ta ce, "Hayam, dan Allah ki haƙuri, ki daina damuwa da abin da ya faru, ya riga ya faru. Allah dai ya kiyaye gaba." Murmushi ta kirkiro ta sakar mata ta ce, "Wai ke Isha, kina nufin ba ku tafi ba?" "Ba mu tafi ba Hayam. Dama Daddy ya roƙi sai cewar yayi ya bari zuwa Wednesday. To sai ya Sa'idin ya ce ma a bar shi zuwa wata Monday ɗin, domin komai ya faru a sanadin mu ne. Bai kamata mu ɗaga ba, ba a ga yanda yanayin yake ba." Ta ce, "Allah sarki ya Sa'id, bawan Allah. Wato ki ce da ya bar mana ke kenan, ya haƙura da cin amarcin ko? Ni dai Hayam ki daina, bana so. Ina kika kai wayar taki? Eh, ana ta kira amma a kashe." Taɓe baki ta ce, "Wallahi Isha, ni tun ranar ban san ina take ba. Wai Hayam, su waye waɗannan shegun? Za ki iya tuna su kuwa? Ko kun taɓa haɗuwa wani wurin, ko kun taɓa samun saɓani?" Girgiza kai dai ta ce, "Ban san su ba Isha. Daren ranar da na gansu a hall ɗin, but ni ban san su ba. Kuma dan Allah ma mu bar maganar kawai Isha. Kin ga su Dina kuwa? Ni na gansu tun ɗazu muna tare a ɗakin ta. Su ma na gaya musu cewar ba mu tafi ba." Ta ce, "To Isha, Allah ya kai ku lafiya, ba da zaman lafiya. Sai mun yi waya. Sai kuma in kin ziyarce mu." Sun daɗe suna hira sai da Isha ta ga Hayam tana dariya sosai, sannan ta kira Said ya zo suka gaisa da Hayam. Ya ƙara yi mata ya jiki, sannan ta kira su Neha suka yi sallama. Isha ta ce, "Isha, sai mun zo." Kowa bai kawo komai a rai ba. Bayan sallar Isha, Abba yana falon ƙasa yana cin abinci tare da Mami. Su kuma suna ɗakin Dina, dama nan Abba ya ce su dawo da kwana. Akwai abin da yake shiryawa, yana jira Baba ya samu lafiya. Kallon su ta ce, "Jama'a, mu je mu yi wa Abba batun tafiyar nan. Kun ga fa mijin Isha akan me ya daga tafiyar nan har sati. Dan ya ga muna da muhimmanci sosai." Hayam yanzu ba ta son yawan hayaniya, kuma dama ta ce ta daina saka kanta a harkar Neha. Cikin ruwan sanyi ta ce, "Ni dai Neha kin ga ban gama warwarewa ba, saboda haka ba zan samu zuwa ba. Za ku iya zuwa ke da Dina." Dina da tuno irin gigitaccen marin da Abba ya bata, ai sai ta miƙe ta ce, "Ni ma gaskiya ne har yanzu ban warke ba. Amma mu da ke ai duk ɗaya ne, za ki iya wakiltar mu yanzu, ina son zan shiga ban ɗaki." Ita mara tunanin har yanzu hankalinta bai bata komai ba. A dole idonta ya rufe, Dubai take son zuwa. Kai tsaye ta je inda Abba yake ta durƙusa ta ce, "Abba, daman Isha ta zo ɗazun da yamma, mijinta ne ya kawo ta. Ta shaida mana gobe ne za a yi tafiyar zuwa inda za a kai ta." Ta ji ya rabka mata cokali a baki. Ya ce, "Lalle ne ha, yau na tabbatar baki da hankali." Fashewa ta da kuka ta ce, "Don Allah Abba ka yi haƙuri, kada ka hana ni tafiya. Don girman Allah ka yi haƙuri. Dama su Hayam sun ce ba matsala in je in wakilce su, kuma ka ga Abba har ɗaga tafiyar suka yi saboda mu. Sannan ni ina ganin abin da ya faru ya riga da ya faru. Ai bai san sanda ya fara bal da ita ba. Kafa yake kai mata kawai." Da sauri Mami ta taso hankali a tashe ta shiga tsakani. Ta ce, "Alhaji, ka rufa mana asiri, kada ka kashe 'yar mutane don Allah. Ka san yadda duniyar nan take." "Hajiya Hassana, ba na son zancen banza. Ki matsa ki bani wuri in nakasa ta, kowa ya huta. Kuma wallahi ko kashe ta na yi, Malam Biliya ba zai ce min komai ba. Tsakanina da shi akwai amana mai girma. ‘Ya'yan shi amana ne a gare ni, haka nawa ‘ya'yan amana ce a gare shi, ko bayan raina, ko bayan ran shi shi ma haka." Da jin wannan bakin cikin gwanda a rasa ta, tunda ta riga da ta haukace, mara tunani, mara tunani, sha sha sha. Sati ɗaya a soki ubanki da wuka, sannan a nemi illata yar uwarki saboda ƙarancin tunani, ki zo da zancen banza, zancen da ko Janan da ke karama ba za ta iya ba, saboda ga kanwar uwarki ko za a kai ta gidan aure. Ki bace min da gani. Sa'ayan da ke ɗaki suna ji, ba su yake duka ba, amma kuka suke domin ta ba su tausayi. Duk da sun ga rashin tunaninta, dama Hayan tabbas ta san Neha za ta iya aikatawa, domin ta riga ta yi mugun nisan da ba ta jin kira. Allah ya kyauta ya gyara kuma ta gane duniya ba matabbata ba ce. Dina ta ce, "Wallahi ni yanzu ban san waɗanne kalar aljanu ne suka shiga Abba ba. Ranar ba a asibiti fa ki ga yadda ya waska min mari ba sai da ya ɗaukewar wuta. Silar rashin lafiya ta fa kenan. Wa ashe Abba haka yake dama? Muna ganin Baba da zafi, ashe Abba ya fi shi. Gaskiya yau kam kila ma sai an kai ta asibiti ita ma, saboda dukan Abba ba kyau."
Mami ta ce ne hakika baki kyauta ba, kuma baki yi tunani ba. Idan ma Dina ce ta turo ki, to baki yi wayo ba. Jiki na tsuma Dina ta fito ta ce wallahi mami ni ba ruwana, ban san komai ba. Wasa-wasa sai da Abba ya kwashe kusan wata 4 cikin na 5 ana jinyarsa a asibiti sannan aka sallame shi domin ba ƙaramin rauni ya ji ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa.